To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Najeriya. Malaman addinin Musulunci a ƙasar na ci gaba da tsokaci akan shawarar Saudiya ta kafa wata cibiya da za ta raka fito da sahihan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manufar hakan ita ce hana masu tsatsauran ra'ayi jirkita ma'anar wasu hadisai ta yadda za su zai musu hujjar aikata ta'addanci. Sai dai yayin da wasu ke ganin matakin ya dace, wasu na ganin ƙasar ta miƙa wuya ne ga matsin lambar ƙasashen Turai ta neman yin sauyi ga koyarwa addinin. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wani malamin addinin Musulunci ne da ya shafe shekaru masu yawa yana karatu a Saudiya, kuma na tambaye shi ko me ya fahimta game da hakan?
Cikin manufofin da suka yi bayani na ita kafa wannan cibiya, an sa kiran da malamai suka yi ta yi tun jimawa cewa tun da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne tsotsuwa ta biyu bayan Alkur'ani, kuma su suke sharhin abin da Alkur'ani ya zo da shi na hukunce-hukunce, ya kamata yadda aka baza Alkur'ani ya shiga ko ina, aka fassara shi zuwa harsuna daban-daban, musulmi suke karanta suke fahimta, to ya kamata sunnar Annabi ita ma a yi mata wannan. Na biyu, kiraye-kirayen da malamai suka yi ta yi. Na uku, fito da littattafai waɗanda har zuwa yanzu suna nan da rubutun hannu, an rubuta sama da shekara 1000, wanda suke buƙatar a yi musu hidima, a fito da su saboda addinin musulmi ta karanta. Akwai yunkuri na aga cewa littattafan nan, musamman mashahuran littattafan nan guda shida, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ya kamata a ce an fito da su ko an fassara su zuwa wasu yarurruka.
Wasu na ganin fa tamkar wani matsin lamba ne daga ƙasashen Turai ta sa har ita ƙasar Saudiya ɗaukar wani mataki na buɗe ita wannan cibiya.
To ai kamar yadda na gaya maka, na ce wannan dama akwai shi sama da shekara 20. Akwai Markazul Khidmatu Sunna Nabawiyya. Cibiya ce take ƙarƙashin mujamma na Malik Fahad da haɗin gwiwa ta Jami'ar Islamiyya. Kuma wannan kira-kiran an jima ana yin shi, saboda haka jingina abin da wai wani kira na ƙasashen duniya ko abin nan wata muguwar fassara ce kawai.
To amma Dakta, ganin yadda ake samun aikace-aikace na ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi waɗanda ana alakanta su da irin waɗannan karance-karance wanda yake da tushe mai yiwuwa daga hadisai, amma kuma aka juye ainihin ma'anarsu ta asali.
To kakka manta cewa duk waɗannan ƙungiyoyi ba kafin ma su zo kan hadisi da Ƙur'ani suke farawa. Za su ce maka Allah ya ce, amma irin yadda su suka fahimci abin ba yadda malamai suka fahimta ba. Irin wannan aiki da za a yi kusan fito da ma'anonin hadisan ne daga malaman farko. Yanzu na gaya maka Bukhari da Muslim da sauran manyan littattafai suna da sharhin da malamai suka yi musu tun sama da shekara 1000. Saboda haka wannan hidima ta ilimi ita ba ta da alaka da wani wanda zai zo yana taɓarna a bayan ƙasa da sunan addini. Hidima ta ilimi kusan ita ce ma za ta rushe irin abubuwan da shi yake faɗa, matuƙar da a fito wa mutane da ilimin gaskiyarsa yadda yake tsantsansa, to kaga wannan shi zai ƙara kwaranye abin da ake kawo wanda ba daidai ba.
To ana zargin cewa irin yadda ake koyar da addini a ƙasar Saudiya ya taimaka wajen yaɗa tsatsauran ra'ayi. Kai ka ƙwace shekaru kana karatu a ƙasar, me za ka ce game da wannan ikirari? Ka lura da haka?
A wannan zargi ne kamar da ka kirawo shi, kuma daman shi musulunci kullum cikin zargi yake. Yanzu duk wani abin da musulmi zai yi, to musulunci za a zarga gaba ɗaya.
A wannan Saudiya, Dakta,
Inda a ce ina maka maganar Saudiya, Saudiya ita ce cibiyar ƙasa, cibiyar musulunci. In aka riga aka bata abin da yake Saudiya, an bata ko ina. Ina ya rage mana in ba isa Saudiyan ba? Duk wani mutum ƙoƙarin sa ya je can yayi wani abu na ibada. Don ya zama na an kira ta cibiyar ta'addanci, kaga shikenan an raba musulmi da duk abin da suke alfahari da shi yanzu a bayan ƙasa.
To amma kai tsaye me zaka ce ga wancan zargi da ake yi wa Saudiyan bisa la'akari da zaman ka a ƙasar?
Eh to inda ana tana karantar da 'yan ta'adda, ai da mu ma duk mun zama 'yan ta'addan. Shekarun mu nawa kuma muna nan irin mu ba iyaka, ba ana jin akwai wata ƙasa da ta fitar ta yaye wato ɗalibai na ilimi wanda suke karantar a duniya kamar Saudiya. Inda a ce ta'addanci take koyarwa, da yanzu duniya ba ta zaune ba.
A ina matsalar ta samo tushe kenan?
Tushen matsalar shine jahilci da yakar addini. An ƙi barin waɗanda suka san addini su karanta yadda ya kamata. Ana yi masa zagon ƙasa. Yanzu ka duba cikin waɗanda yanzu ake fama da su a nan ƙasa, ɗalibi nawa ne aka ce maka daga Saudiya ke? Waye ya je Saudiya cikin su ya karatu?
Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayin zantawa ta manhajar WhatsApp.